Ya aiki? Allah, za mu so mu ji sunanka. Me sunanka?
Manta da go.
Sunana Muhammad Cece.
To me ya ce ga wasa yana tafiya, da dukkan alamu kun fi yaran nan ƙarfi, amma da alaman wanki hula na so ya kai ku dare.
Eh, okay, wani abu ba wani abu gane ba wai wasan na so ya kai mu dare ba. Mu yanda ƙwallon yake tafiya, mun kwantar da hankali ne mu buga ƙwallon, amma yanzu da tunda an je hutun rabin lokaci, in aka koma za mu kwantar da hankali kuma za mu buga ƙwallo kuma za mu goge ƙwallon da suke ci mu insha Allah, kuma mu yi ne nasu insha Allah.
Amma baka tunanin yaran suna da zafin da za su iya ɗora muku ƙwallo biyu a kai? Duba da yanda a matsayin kan nan ba tare mai zafi an hana ka sukuni, yaro ƙarami ya hana ka sakat.
Ba wani abu, saboda muna da rage musu kafa ne domin, amma muka ce za mu je duka 100, wasan zai lalace a matsayin su na ƙananan yara masu tasowa. Amma yanzu nan muka sa musu jiki gaba ɗaya, za ga wasan ya lalace, amma shi za muke buga hankali. Amma yanzu da za koma za mu bayar da effort namu 100% domin mu ga mun goge wannan ƙwallon mun ƙara musu insha Allah.
Shikenan, na gode mai gida. Salamu alaikum Mustapha, ya wasa ya kasance?
Wallahi wasa dai Faisal, Allah ya ba mu sa, kuma muna
To gashi yanzu wa'annan duba da ana ganin cewa sun fi ƙarfin ku, kuma gashi kun sa musu ƙwallon da nema. Ya kake ganin wasan zai tashi haka?
Wallahi muna fatan dai Allah da za mu ƙara musu saboda mu sa gadin bu.
Duk da cewa sun fi ƙarfin ku a zahiri?
Eh, gaskiya a zahiri dai sun bar mu, amma a baɗini mu kaɗai muka san kishin da muka sa har muka fara sa musu ƙwallo zare. Dama ƙwallon ka fara sa ƙwallo zare sai ga Allah ya baka sa, wataƙila ka ɗaure haka, wataƙila kuma ka ƙara.
Ka san matakin siri ɗaya kwale ne, ma'ana quarter final, da an cire ku fa babu wani option. Kana ganin za ku iya bakin ƙoƙari ne akan ku ƙara, ko za ku tara gida ne don kada ta shiga?
Eh, duka biyu za mu yi ƙoƙari mu ƙara, in ba ta samu ba za mu rufe gida saboda ka ta shiga.
To ina maka fata alkhairi. Wani fata ne za ka yi ma sauran 'yan uwanka abokan wasa?
Ina musu fatan alkhairi, kuma ina fatan sai ku ya ci sukura a wannan league din, saboda yaron yana taka rawar ganin da ba kowa ke takawa ba a takun da ke buga wannan league din. Kuma ina mai fatan nasara, Allah ya sa ya ci wannan sukura din, kuma mu ma Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya sa mu.
Waci me zaka ce, wasa bata muku daɗi ba, gashi ka buga wasa da yaran ka sun cika.
Haka wasa yake.
Haka wasa yake ko shin Ka tabbata sun fi ƙarfin ka ne ko ya ne ake ciki?
Haka wasa yake. Ba fin garbi ba ne wasa, ita wasa ana buga ta saboda kai winning ne.
Kamata a ce yaran nan kun ci su da dama.
Haka ƙwallo yake. Mun samu da chance ba mu amfani da shi ba.
To yanzu kana musu fatan zuwa mataki na ƙarshe, ma'ana final, tunda maza yaran ka ne.
Ko ba yara na ba ne, Allah ya ba su sa'a.
Wani farin ciki za ka iya nuna game da wasan ku ne da ka buga?
Gaskiya tun da nake ban taɓa farin ciki da yau ba. Dama na fito da niyan in Allah yadda za mu ci su, kuma Allah ya ba mu sa'a mun ci su. Saboda haka ina farin ciki, Allah na gode ma, Allah na gode ma.
Ya ka ji lokacin da aka ce maka za ka tinkari Cece a matsayin shi na top striker a Shiroro Local Government, kuma a cikin wasan har da ɗan ƙwallon sima kamar wa'innan?
Gaskiya wa'innan ban ji komai ba, saboda ni bana give up a wasa. In na zo fili na zo yin abin da na zo yi ne, saboda haka ni ko Messi ne ya zo fili zan tsaya in buga iya daidai gwargwado na.
A tunaninka kana gani yau irin farin cikin nan da kake ciki, idan a ce mata gare ka koko budurwa a hannu, wani irin kyauta ka iya mata?
Gaskiya dinner zan haɗa mana kwakwara mai daɗi gaskiya, saboda dukansu su san ina cikin farin ciki.
Duk da kai wanka matakin semi final kawai.
Gaskiya in aka je final ma farin cikin da zan shiga ban san iya adadi ba. In dai na je final, in Allah yadda ina sa ran Abuja zan je dinner. In Allah yadda ni da na. Yes, masha.